Me da ka yi mafi munin laifi ma Allah shine kamar tarayya. Wajen alaƙarka da mutane a rayuwa, mafi munin laifin da za ka yi a mu'amala da mutane shine ka yi kisan kai. A alaƙan kanka da kanka kuma, mafi munin laifin da za ka yi wa kanka, kai kanka ka yarda kai mutumin banza ne, shine ka yi zina. Alaƙarka da Allah, shirka. In ka yi shirka, ka ƙure laifi ma Allah. Alaƙarka da mutane, wannan na sane, wannan na fashi, wannan na kaza, lamba ɗaya a wajen mu'amala da mutane, laifin da za ka yi shine ka yi kisan kai, ka kashe wani. A kai kuma kanka da kanka, laifuffukan da za ka yi naka tsakanin kanka da kanka shine zina. Duk ran da ka yi zina, kai kanka ka yarda mutumin banza ne kai.
Allahu akbar.
To Allah ya ce la yad'una ma Allahi ilahan akhar, ba sa kiran wani tare da Allah, ma'ana ba sa tarayya da Allah. Wala yaqtuluna nafsa allati harrama Allah illa bil haqqi, sannan ba su kashe wata rai da Allah ya haramta sai inda haƙƙi. Sai ya ce wala yazunun, kuma ba su zina. Wa man yaf'al dhalika, Allah ya ce duk wanda ya aikata irin waɗannan miyagun ayyuka, yalka athama, Allah ce zai gamu da babban bala'i. Yudha'af lahu al'azabu yawm al-qiyama, za a ninninka mishi azaba ranar alkiyama. Wa yakhlud fihi muhana, sannan zai tabbata a cikin wannan azabar har abada a cikin walakanci. Sai ce illa man taba, sai dai wanda ya tuba. Abin da daɗi ko ba daɗi? Illa man taba, Allah ce sai dai wanda ya tuba, wa amana, yayi imani, wa amila amalan salihan, yayi aiki mai kyau. Sai Allah ce fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Allah ce to irin waɗannan da suka tuba, Allah zai juya wannan munanan ayyukan su koma kyakkyawan aiki. Wa kana Allahu ghafurur rahim. Idan mutum yayi laifi sai ya tuba, to ba wai za a goge laifin ne shikenan bai yi ba. Duk gurbin da ya saba ma Allah, za a mayar mai wannan sabon Allah kamar wani aikin alkhairi yayi. A ce mutum mazinaci ne, Allah ya tsare. A ce mutum ɗan shaye-shaye ne, duk giyar da ya sha ko duk wiwin da ya sha, in ya tuba, to kowane shan wiwinsa ɗaya za a mayar mishi kamar azumin nafila yayi ko kuma tasbihi yayi. Banda Allah akwai wanda zai maka haka? Shi Allah in ya ce ka mai da'a, in ka yi da'a sai ya baka lada. In ya ce ka bar laifi, in ka bar laifin sai ya baka lada. Yanzu duk dokokin Najeriya in ka bi ba za a baka kyauta ba. An ce kar ka yi wani, to ka kiyaye, to ba kyauta. Amma in ka taka za a hukunta ka. In ka yi biyayya kuma ba za a baka komai ba. Haka ne ko baka ba? To shi Allah in ya ce kar ka yi, in baka yin ba zai biya. In ka yi aikin alkhairi kuma zai biya.